Za ku saurari labaran ƙarshen mako daga nan Dala 360 tashar albarka. Farko muhimman kanunsu. A makon da ya wuce kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai gabatar wa majalisa kasafin kuɗi na 2024. Gwamnatin jihar Lagos ta murƙushe babura guda 500,000. Hukumar kula da gidajen yari ta yi wa fursunoni 1,137 rijistar jarrabawar NECO a jihar Enugu. Gwamnatin jihar Kano ta fara aikin kwashe masu taɓin hankali daga titunan jihar. Daga ƙasashen ƙetare, rikici ya ɓarke lokacin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar Dimokuraɗiyyar Congo. Ministan yaɗa labarai a Saliyo ya ce harin da aka kai ƙasar shiryayyen abu ne. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da farin cikin kasancewa da ku a labarin ƙarshen mako. A makon da ya wuce kun ji cewa Majalisar Zartarwa ta Najeriya ta amince da naira tiriliyan 27.5 a matsayin kasafin kuɗin ƙasar na shekarar 2024. Kakakin Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ya ce nan da 'yan kwanaki za a miƙa musu kundin kasafin domin tantancewa da amincewa. Sai dai wasu kafofin yaɗa labarai a Najeriya sun rawaito cewa shugaban zai gabatar wa majalisar kasafin a ranar Laraba mai zuwa. Wannan ne cikakken kasafi na farko da Bola Ahmed Tinubu zai gabatar wa majalisar tun bayan rantsar da shi a watan Mayu da ya wuce. Gwamnatin jihar Legas da ke Najeriya ta sake murƙushe baburan hawa 1,500 da jami'anta suka ƙwace daga hannun mutanen da ke hawansu a ƙananan hukumomi guda 10 da yankuna guda 15 aka haramta amfani da su. Kwamishinan sufurin jihar Oluwaseun Osiyemi ya jagoranci murƙushe baburan a ofishin hukumar da ke kula da sufurin da ke unguwar Alausa, inda ya sake jaddada matsayin gwamnatin Lagos na ci gaba da hana amfani da baburan da kuma hukunta duk wanda aka samu yana zirga-zirga da su a yankunan da aka haramta. Osiyemi ya ce jami'an gwamnatin za su ci gaba da farautar masu bijirewa dokokin gwamnatin wajen amfani da baburan, yayin da hukuncin ɗaurin shekara 3 ke kan duk wanda aka samu da laifin. Hukumar kula da gidajen yarin Najeriya ta ce ta yi wa fursunoni 1,137 rijista domin shiga jarrabawar kammala makarantar sakandare ta ƙasa NECO a jihar Enugu. Hukumar kula da gidajen yarin Najeriya ta ce ta yi wa fursunoni 1,137 rijista domin shiga jarrabawar kammala makarantar sakandare ta ƙasa NECO a jihar Enugu. Hukumar ta ce ta yi wa ɗaurarrun rijista ne cikin shekara 12 da suka gabata. Kwantarolan gidan yarin Enugu Nicholas Obiako na bayyana cewa a halin yanzu fursunoni 124 ne ke zana jarrabawar NECO da ke gudana a cibiyar rubuta jarrabawa ta bana a jihar. Ya ƙara da cewa ci gaban karatun fursunonin ya fara ne tun daga ajujuwan firamare da sakandare bayan zamansu a gidan yarin. Bugu da ƙari, ana ba da horon sana'o'i a fannoni kamar ɗinki, aikin ƙarfe da na katako, wanda ke ba da gudunmawa ga gyare-gyaren halayen fursunonin domin sake shiga cikin jama'a. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da cewa za ta fara kwashe masu larurar taɓin hankali daga titunan jihar. Matakin na zuwa ne yayin da ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa cewa irin waɗannan mutane suna gararamba a tituna tare da fuskantar barazanar cin zarafi, ga kuma yanayin sanyi na ƙara kunnowa. Ofishin mai taimakawa gwamnan Kano kan harkokin marasa galihu da tallafawa masu ƙaramin ƙarfi ne ya sanar da mataimakin gwamnatin Kano na kwashe musu masu taɓin hankalin daga kwararo. Fauziya D. Suleiman ita ce mai taimakawa gwamna ta musamman, ta ce aikin kwashe masu larurar taɓin hankalin zai fi mayar da hankali ne kan waɗanda suke yawo tsirara da masu duka. Kuna sauraron labaran ƙarshen mako daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Ku dakace mu.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, wani ɗan jam'iyyar adawa a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ya ce an kashe wani mai fafutuka a taho-mu da 'yan siyasa suka yi a gabashin ƙasar. Ganau sun ce tashin hankalin ya ɓarke ne lokacin gangamin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a yankin Maniema, inda Moise Katumbi ke neman kujerar a zaɓen da za a yi a watan gobe. Katumbi da jam'iyyarsa ta Republic sun zargi magoya bayan gwamnatin Shugaba Felix Tshisekedi da kai musu hari. Tun da fari, Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce tawagar masu sa ido kan zaɓe da aka tura ƙasar a baya sun gagara zuwa wasu sassan ƙasar saboda matsalar tsaro, lamarin da ya ɗauki lokaci kan sa ido a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu. Ministan yaɗa labaran Saliyo ya bayyana cewa hare-haren da wasu masu ɗauke da makamai suka kai a jiya Lahadi cibiyoyin gwamnatin sun kasance tsararrun hare-hare a kan harkokin tsaron ƙasar. Sai dai Chano Ba ya ce masu laifin da suka haɗar da tsoffin sojoji da kuma wasu masu kaki a yanzu sun gaza cimma burinsu. Ya ce ana yi wa waɗanda aka kama tambayoyi. An ci gaba da farautar sauran 'yan tada ƙayar bayan da kuma wasu fursunoni da suka tsere a lokacin da aka kai harin a gidajen yarin. An ɗage dokar hana fita a faɗin ƙasar, amma har yanzu dokar na ci gaba da aiki da daddare. Duka-duka a nan muka kawo labaran ƙarshen makon. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi da Khadija Awwal da Aisha Abdulmumin ne suka tallafa labaran ya zo gare ku. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.